Alhamdulillah, mai girma gwamnatin da ya zo, abin da ya fara sawa gaba shine ya ba da harkar tsaro. Ina ganin baya ga harkar tsaro, tunanin shine kuma za a yi mutanen jihar Katsina su samu isasshen abinci wanda za su ci da kansu, saboda a samu zaman lafiya da kwanciyar hankali. Saboda haka za ga cewa daga harkar tsaro ɗin da ya sa wancan, ba inda kuma ya sa idon shi ya ga cewa eh, wannan abu yana tafiya yadda yake so da ya wuce harkar ma'aikatar gona, wanda kuma wasu abubuwan ma ba da kuɗin da muke da su a nan ministry ba su iya yi ba, amma za a ɗauko wasu kuɗaɗen daga wani guri a saka dai, saboda dai a ga cewa dai jama'a an samu abin da suke buƙata, an samu zaman lafiya da kwanciyar hankali a jihar Katsina. Auzu billahi min shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Da farko dai an rantsar da Malam Dikko Umar Radda watan 5 ga shekarar 2023, sannan kuma a watan 8 mu kuma aka ba mu wannan mukamai da muka zo muka fara aiki. Sai kasance cewa daidai wannan lokaci da aka ba mu ya zama kamar damina ta yi nisa ta wannan shekarar, sai kasance cewa ba mu iya yin wasu abubuwa a wannan daminar ba. Amma tun daga lokacin muka fara shirye-shirye na ganin cewa me za mu iya yi da harkar noman rani. Saboda haka kowa zai iya tunawa wannan gwamnati ta zagaya local government 34, an koya mutane yadda ake yin rijiya wadda za ta ba da ban ruwa, sannan an kawo musu abubuwan da za su yi noma da su, sannan kuma an ba mutane iri, an ba mutane taki a duka local government ɗin guda 34 a harkar noman rani. Kuma sannan ba abin da ma ya taimaka irin famfo da aka fara kawo musu mai hasken rana. Yanzu kowa ya san yadda tsadar man fetur yake da tsadar diesel wanda suke amfani shi a wajen noman ranin nan. Amma yanzu aka fara koya musu yadda za su iya sayan famfo mai hasken rana wanda ba sai ka sayi diesel ba, ba sai ka sayi fetur ba. To wannan ya taimaka ƙwarai da gaske. Yanzu da yawa sun gane, suna zuwa suna sayan irin wannan injin ɗin, suna yin noman ranin shi da shi. To baya ga haka sai muka juya ko muka kalla muka cewa to yanzu ai kuma harkar da take gabanmu shine harkar gashi nan damina ta matso. To kuma in damina ta zo, meye babban matsalar? Muka tsaya muka kalli jihar Katsina, muka cewa tana da isassar ƙasa da za a yi noma. Sannan kuma mutanen suna ƙaruwa. Da aka yi jihar Katsina lokacin da aka yi ta a 1987, mutum miliyan 3 ne kawai da local government guda bakwai. Yanzu local government 34 da mutum sama da miliyan 10. Kaga dole a tunani yadda za a ciyar da waɗannan mutane. Sai kasance kuma manoman za ga za su iya zuwa kasuwa su sai irin su, su sai taki, su je su kai gona. To amma babban matsalar da aka rasa shine ilimin yadda za a sarrafa waɗannan abu guda uku, yadda za su yi noma ya kasance cewa akwai riba. Har sun kai ga suna cewa noma ba riba. To matsalar shine idan baka san yadda za ka sarrafa ƙasar ba, da mutanen da kake da su, da abin da suke da shi wanda za su yi noman, to za a dinga yin ne ana zuwa ana dawowa. Alal misali shine abin da ya fi koma tsada a harkar noman taki ne. Kuma takin nan za ga cewa suna sa shi a saman kunya. Amma idan ka dubi taki ka matsa shi, za ka ji da ƙarfi, wannan rigar ce. Shi ainihin abin da ake wanda shuka ke buƙata, wanda ake ce ma nitrogen ɗin, iskar gas ne. In ya buɗe tashi yake yi. To amma mutane ma za ga sun ɗauko mata ko ƙananan yara suna zuba taki a saman kunya. To in suka zuba wannan a saman kunya, duk dabara ka kashi 60% zai tashi. Kaga na farko shuka ka bata samu isasshen abinci ba. In kashi 60% ya tashi, ka sai buhun taki 45,000, 30,000 ta tashi a iska, kaga 15,000 ce ta rage maka. Kaga wannan ba ƙaramar asara ba ce. Kaga ba matsalar ba wai kuɗin da za su sai takin ba ne ba su rasa, a ilimin yadda za su sanya takin. To kuma ka tsaya kalla ga noman su yanzu ya kai matsayin da mutane suna shuka hatsi a madadin iri. To duka waɗannan matsaloli idan ka dinga lissafa su, sai ga cewa kuma ga a gonarsu ga kara da suka yi noma da shi wanda za su iya sarrafa shi su dawo shi cikin gona ya zama masa taki a cikin gonar, duk ba a iya wannan ba. Mutum kuma ya tasa gona yana noman masara shekara 10, shekara 20, masara kawai ke nomawa. Tun yana noma buhu 100 sai zai dawo yana noma buhu 30 har gonar ma ta kurai. Bai kullum yana cinye abincin da ke shi a ƙasa ba, kuma tunani yadda zai maida. Babban matsalar da duk yake kawo wannan shine rashin ilimi da sarrafa wannan abu. To ya za a samu ilimin? Sai muka tsaya muka kalli ma'aikatar gona da muke da ita, wanda aka yi jihar Katsina suna da malaman gona 872. Yanzu sai muka tadda lokacin da gwamnatin ta shigo saura guda 75, kuma cikin ma 75 ɗin wajen guda 40 yanzu sun ba da takardar cewa za su aje aiki. Saura 35 ɗin da za su rage kuma duk sun wuce shekara 50. A lissafin ƙididdigar aikin gona ana cewa waɗannan ba malaman gona ba ne ba, saboda sun tasamma shekarun da za su yi ritaya, ba su iya doguwar tafiya ba su je su tadda manomi su ba shi shawara akan abin da zai fita a cikin harkar da yake ciki.
Sai muka ce to ya za a je a kai wannan ilimin ga mutane a duk inda suke? Sai muka yi tunani cewa kuma dukkan suna zama ne su yi aiki shekara 35, in suka kuma ritaya sai su tafi da kuɗinsu. Saboda haka muka tsaya muka kalli a local government akwai ma'aikata na agric department wanda suke da ilimin abun, abin da kawai suke buƙata a horar da su akan yankin noman, sai da za su farfaɗo da harkar noma a jihar Katsina. Wanda muka zagaya local government ɗin nan na jihar Katsina su 34, aka zaƙulo mutum 722 wanda an fara ba su horo, yanzu ma za a je mataki na biyu horon da za a ba su. Muna so duk a gama horar da su kafin ruwa ya sauka. Wannan idan aka je aka yi masu su ne za a baza cewa kowane ward suna da akalla mutum biyu. Su ma ɗin kuma wannan horon na ƙarshe da za a ba su shi kuma idan sun je kowa ya je ward ɗin shi zai zaɓo mana manoma guda 10 wanda gwamnati ba komai za ta ba su ba, za a koya masu ne yadda za su je su yi noman, noma na zamani, noma na riba. Sannan kuma kowane mutum cikin su ɗaya ya je ya nemo mutum 30 zuwa 50 su koya a gurin shi. To kaga muna ganin haka shine za mu iya duk buƙatu da ake da shi wanda ake so a gyara za a samu su kai ga jama'a.
To Prof, saboda lokaci, kenan dai a taƙaice wannan gwamnati ta ɗaura ɗamarar inganta harkokin noma a jihar Katsina.
Alhamdulillah, gwamnatin ta ɗora ɗamarar inganta harkokin noma. Yanzu za a kasance muna da malaman gona wanda har mai girma gwamnati alƙawari ya ce su 722 ɗin nan ya sa a so musu babura, yanzu ma haka an fara kawo baburan wanda su je su yi aikin su. Kuma ya alƙawarin cewa zai rinƙa ba kowa allowance ɗin kuɗin mai su rinƙa zagayawa su je suna wannan aiki. Sannan
To Prof, akwai wani kusan za a iya cewa tabo da gwamnatin ta gabata ta bar wa manoma shi na rashin ba su taki kamar da aka ga gwamnatocin baya suna yi. Ba mu sani ba wanne shiri wannan gwamnati take yi don ganin cewa manoma sun samu taki ko da kila ba a ba su kyauta ba, amma an saida musu shi a sauƙaƙe yadda za su iya saya.
Eh, a wannan shekarar dama shekara shekaru ba a sayan taki ana ba manoma, wanda kuma shine yanzu yake yin tsadar, kuma sai ga cewa noman ya zo wa mutane da wahala. Amma yanzu wannan gwamnatin ta an ba da kwangila za a kawo taki buhu 400,000 wanda kuma za a raba shi akwati akwati, wanda an san cewa dai ba zai iya zagayawa ba kowa da kowa ba, amma dai za a rage ma abin kaifi kamar yadda aka yi na harka hatsi da wannan da azumin nan. Kaga yadda aka raba hatsin ba cewa aka yi an ba kowa da kowa ba, amma ya rage mashi kaifi a kasuwa, kuma sannan mutane sun wadata waɗanda suke buƙata. To wannan shi ma ina ganin takin ma zai wuce haka yawa, saboda kusan kowane akwati za a kai su isasshen taki wanda za a iya raba ma wasu manoma wanda zai rage ma kaifin yadda kasuwa za ta kasance. Kuma ina ganin haka idan aka raba musu duka wannan takin aka ba su ilimi shine zai inganta harkar noma ya kasance cewa mun samu isasshen abinci a wannan jiha ya wadata ga jama'a, sannan kuma an samu ci gaba kuma riba kowa ya samu a harkar noma.
Ya kake jin daɗin aiki da gwamnan jihar Katsina Malam Dikko Umar?
Alhamdulillah, mai girma gwamnatin da ya zo abin da ya fara sawa gaba shine ya ba da harkar tsaro. Ina ganin baya ga harkar tsaro tunanin shine kuma za a yi mutanen jihar Katsina su samu isasshen abinci wanda za su ci da kansu saboda a samu zaman lafiya da kwanciyar hankali. Saboda haka za ga cewa daga harkar tsaro ɗin da ya sa wancan ba inda kuma ya sa idon shi ya ga cewa eh wannan abu yana tafiya yadda yake so da ya wuce harkar ma'aikatar gona, wanda kuma wasu abubuwan ma ba da kuɗin da muke da su a nan ministry ba su iya yi ba, amma za a ɗauko wasu kuɗaɗen daga wani guri a saka dai saboda dai a ga cewa dai jama'a an samu abin da suke buƙata, an samu zaman lafiya da kwanciyar hankali a jihar Katsina.
Wani kira za ka yi ga manoma daga ƙarshe na jihar Katsina akan kila shirye-shiryen da kuke da inganta harkokin noma?
Abin da nake kira ga manoman jihar Katsina shine ga malaman gona za mu hora su, za kuma turo masu su tsaya su saurare su. Abu huɗu muke so mu gyara. Na farko abin da ake so a gyara shine mutane su gane bambancin iri da hatsi. Abin da ka bugo da gonar ka zo ka aje kana ci sunan shi hatsi. Abin da ka so a kasuwa aka auna maka sunan shi hatsi. Abin da ka so a kasuwa sunan shi hatsi. Su daina shuka hatsi a madadin iri. Ko iyayenmu da kakanni suna zaɓar irinsu ne a gona. Su zo su aje shi a cikin zangarniyar shi, su aje shi inda ake yin girki, hayaƙi na korar ƙwari. Amma sai kasance yanzu kawai sai mutum ya ɗauki hatsi ya je ya noma a matsayin iri. To kaga wannan shine abu na farko da muke so mu gyara. Na biyu, inda suke yin wannan babba asarai, shuka taki ake ba zuba taki ba. Malaman gona su zo su gaya muku cewa za su koya muku yadda ake shuka taki ba zuba taki a saman kunya ba. In ka sai buhun taki 45,000 ka sa shi a saman kunya, 30,000 za ta tashi, 15,000 za ta rage maka. Shuka ka ba ta isasshen abinci, za ta rage yawan buhuna a abin da za ka samu can gaba. Na uku da muke so mu koya masa shine za mu koya masa yadda ake saɓa noma. Da ka san can da idan ka taɓa wannan ƙasar da lokacin da ba taki, in ka cinye abincinta sai ka matsa wani guri kuma ka je can kana cin abincin, sai ka bar wannan kuma ta tara abinci.
To yanzu mutane sun yawa, ba za a iya matsawa ba, a gurin da kake nan dai za ka tsaya. Saboda haka za mu koya masa yadda za a shuka hatsi, sannan kuma sai a gindaya shi da dangin waken suya, gyaɗa ko wake, wanda su kuma suna sanya abinci ne a ƙasai, wannan kuma na cin abinci. Na huɗu kuma za mu koya masa yadda za su sarrafa abin da suka yi noma, abin da ya rage, wanda za su iya talauta shi sannan su mai da shi cikin ƙasai ya zama abinci a ƙasa. To wannan abu guda huɗu bana su muke so mu sa a gaba, mu ga cewa idan mutane suka amfana da wannan su ga bambancin abin da za su samu a gonakinsu idan su riƙe shi.
Auzu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. To ai kowace sakta ta jihar nan mu abin da za mu ce shine kwalliya ta biya kuɗin sabulu, saboda duba da yanayin yadda kowace ministry idan muka je muka fira da kwamishina a wurin, ko kuma department muka je muka fira special advisor a wurin, ko kuma wata agency muka je muka fira da wanda yake da riƙe a wannan wuri, zaka ji abubuwan zai faɗa mutane gari ba su ma san abubuwan da ake ba sai ya zo ya faɗa. Misali yanzu abubuwan nan da mai girma gwamna ya na samar da taki buhu 400,000, wanda kamar yadda mai girma kwamishina ya faɗa cewa nan kusa ba irin wannan abun ba. To misali ka diba ga yanzu wannan abincin da aka raba farkon azumin nan buhu 80,000 ne wanda aka raba a lokacin gama ɗin Katsina. To yanzu ka ɗauka za a raba buhu 400,000 na taki a jihar nan. To kaga kenan abincin da muke samu insha Allah ana expecting zai triple ma ya wuce double. Saboda an shigo da sabon dabaru wanda shi kamar yadda mai girma kuma shi da faɗa cewa za a koya mutane dabarun noman shi kansu. To baka da abin da ake so dan adam ya sani shine manomi illa yaya zai yi noma. To duk abin da baka da ilimi akan shi zaka rinka shi ne ta baibai. To Allah hakika mu tsakaninmu da mai girma gwamnati sai godiya. Allah ya saka mashi da alkhairi kuma Allah ya ƙara haɗa shi da abokan aiki na gari. Allah ya ba shi ikon sauke nauyi. Allah ya ba jihar Katsina masoya kamar irin mai girma gwamna, saboda mu babu abin za mu yi ma Allah sai godiya. Misali idan ka ɗiba irin wani jajirtaccen mutanen wanda za ka gani dare da rana ƙoƙarin sa ya za a su kama jihar Katsina ci gaba. To shi da ma mu mai girma gwamna ba mai mamaki ba, dama shi mutum ne gogagge masanin aiki, kuma mutum ne dan malamai, basarake ne. To duk inda ka gara ma basarake mutum za ka ga cewa abubuwan shi ta taku ne. To don haka alal hakika mun gode ƙwarai da gaske, kuma al'ummar jihar Katsina suna Allah san barka. Ko da yaushe zaka ji maganganun su, zaka ji maganganu ne suke yi, postin maganganu na yabo da sa albarka. To kaga a ƙwarai da gaske mu kwalliya ta biya kuɗin sabulu a jihar Katsina.
Ana biyan kuɗin sabulu.
Da haka mu gwamnan Katsina wacce a ce gwamnan Katsina sai dai a ce gwamnan Arewa. Assalamu alaikum.